Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na daga ƙetare. Insha Allahu za ku ji cewa Mujtaba Khamenei ya sha alwashin ɗaukar fansar kisan mahaifinsa. Trump ya yi wa Iran gargaɗi da hare-hare mafi muni. Iran ta ce bata nemi tattaunawa da Amurka ba, sai dai ta amince da shiga tsakani. Rikicin Iran, Amurka da Isra'ila na ƙara ɗaukar sabon salo mai hatsari. Sabon jagoran addinin na Iran, Mujtaba Khamenei, ya bayyana tsananin fushinsa tare da shan alwashin ɗaukar fansar kisan mahaifinsa. Ali Khamenei, wanda rahotanni suka ce ya rasu sakamakon hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai a farkon rikicin da ya ɓarke. A cikin saƙon ta'aziyya da godiya da aka wallafa da sunansa, Mujtaba ya bayyana wannan hari a matsayin kisan gilla, yana mai cewa jinin waɗanda suka mutu ba zai tafi a banza ba. Ya jaddada cewa ɗaukar fansa ba wai na iyali kaɗai ba ne, har ma buri ne na al'ummar Iran baki ɗaya. Masu nazari sun ce wannan lamari na iya ƙara zurfafa rikicin, musamman ganin yadda cewa sabon jagoran bai fito fili ba har yanzu. Rashin bayyanarsa a bainar jama'a na ƙara haifar da tambayoyi kan yadda zai tafiyar da mulki da kuma matakan da zai ɗauka a nan gaba. A tarihin Iran, batun ɗaukar fansa kan hare-hare daga ƙasashen waje na da tasiri sosai, kuma sau da yawa yana zama abin da ke tayar da ƙarin tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma, Trump ya yi wa Iran gargaɗi da hare-hare. Shugaban Amurka Donald Trump ya fito da gargaɗi mai tsanani ga Iran, cewa duk wata yunƙuri na kashe shi zai kawo mummunan martani fiye da kowane lokaci. A saƙonsa da ya wallafa a shafin Truth Social, Trump ya bayyana cewa makaman roka 1,000 sun riga sun shirya suna jiran umarni domin afkawa Iran. Ya kuma yi iƙirarin cewa za a ƙara harba dubban makamai masu linzami nan take idan aka aiwatar da wata barazana a kansa. Ya ƙara da cewa ya bayar da umarni na musamman ga sojojin Amurka domin su kasance cikin shirin kai hare-hare kan muhimman wuraren Iran na tsawon lokaci idan rikici ya tsananta. Masu sharhi na siyasa sun bayyana wannan kalami a matsayin wani salo na nuna ƙarfi da kuma aika saƙon gargaɗi, amma kuma suna ganin zai iya ƙara rura wutar rikici a yankin. A wani labarin kuma, Iran ta ce bata nemi tattaunawa da Amurka ba. A nata ɓangaren, Iran ta yi watsi da ra'ayoyin cewa tana neman tattaunawa kai tsaye da Amurka. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya bayyana cewa Tehran bata nemi wata tattaunawa ba, amma ta amince da shiga tsakani daga wata ƙasa a yankin. Ya ce wakilin mai shiga tsakani ya kai ziyarar birnin Mashhad, inda Iran ta bayyana matsayinta ga ƙasar Qatar, wadda ke taka rawa wajen ƙoƙarin sasanta ɓangarorin biyu. Sai dai Baghaei ya zargi Amurka da karya yarjejeniyar da aka cimma kwanan nan. A cewarsa, cikin kwanaki kaɗan bayan rattaba hannu, Amurka ta saɓa wa wasu muhimman tanade-tanade, ciki har da soke wasu izinin sayar da man fetur na Iran da kuma ƙaƙaba sabbin takunkumi. Ya jaddada cewa Iran na kallon waɗannan matakai a matsayin rashin cika alƙawura, wanda hakan ke rage yiwuwar samun fahimta tsakanin ɓangarorin biyu. Rikicin dai tsakanin Iran da Amurka ba sabon abu ba ne. Bayan juyin juya halin Iran a shekarar 1979, dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta kasance cike da rashin jituwa, takunkumi da zargin juna. Haka kuma Isra'ila ta daɗe tana kallon Iran a matsayin babbar barazana, musamman kan batun shirinta na nukiliya. Wannan ya sa yankin Gabas ta Tsakiya ke fama da rikice-rikice da dama da ke iya rikidewa zuwa yaƙi a kowane lokaci. Sabbin kalamai da matakan da ake ɗauka yanzu na nuna cewa rikicin na iya shiga wani sabon mataki mai haɗari idan ba a samu hanyar sasantawa ba. To a taƙaice dai, abubuwan da ke faruwa a yanzu na nuna cewa duniya na iya fuskantar wani sabon yanayi na tashin hankali, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. Kalaman ɗaukar fansa daga Mujtaba Khamenei da kuma gargaɗin Trump sun nuna yadda ɓangarorin ke shirye su ɗauki matakan da za su iya jefa yankin cikin rikici mai girma. Sai dai kuma kasancewar akwai ƙoƙarin shiga tsakani daga ƙasashe kamar Qatar na nuna cewa har yanzu akwai fata na sulhu idan aka samu shugabanni da za su fifita zaman lafiya a kan rikici. A ƙarshe, abin tambaya shi ne, shin za a iya daƙile wannan rikici kafin ya ƙara muni, ko kuwa duniya za ta sake fuskantar wani babban tashin hankali? Wassalamu alaikum wa rahmatullah.